Nan har Ethiopia, ƙasar Habasha, ana kai dankali. Kuma duk duniya ba inda za ka samu dankalin da ake haɗa madara mai kwakwa da shi sai ka zo Najeriya. A Najeriya ma sai ka zo arewa, a nan arewa ma sai ka yi nan haka. Amma ka je ka ga yadda ake wulaƙanta dankali, wai ka je buhun dankali 2000 saboda tsaban manyan mu sun cuce mu. Inyamurai su zo daga Amerika su sai dankalin su kai Lega a loda shi a jirgi, an kife mu, an ji a waye mana da kai a nuna mana ina ake kai dankalin a samu kuɗi. Duk madara wallahi hatta suna garin fulawa mai kwabo da dankali ake. Yanzu ka ɗauki buhun dankali ka kai wa 'yan jami'a, ba su san yadda za su yi masa ba, saboda ba mu da communication. Ya za a yi mu inganta dankali mu kai shi mu samu kuɗi? Burin 'yan boko su yi ilimin boko saboda su yi sanata, su zama ɗan majalisa, saboda su zama ɓarayi, su dinga hawa jifa-jifai suna zazzare kuɗi, suna zare ido da kuɗinmu. Ka kalle mu duk a bala'i, duk a bushe, kuma da an rena mai wa'azi sai ya ce malam jimana. To in ji uwarka? Ni yanzu na yi kamar a yau ma da ne taɓar gaba an kacar kacar na buga waya gidan Buhari. Sakatare shi bugo waya sai na ji ana sori sa na ya tawai ga ashe ni ne sata. Ba kai kake bori da sanyin da ke mai girma Janar Muhammadu Buhari, Allah ka dafa wa Buhari. Kuma wallahi tallahi mu 'yan arewa da mu da manyanmu idan ba mu haɗu mun haɗe kai a wannan shekara ba, na rantse da girman Ƙur'ani ido 60, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kan mu yadda mu koma gidan jiya. Duk inda arni yake yana son arni. Yanzu gwamnan Bayelsa abin da ya sace tiriliyan 11 kai su zuna bankin duniya. Ya shiga mata zai gudu aka kama shi, duk gwamnonin kudu suka haɗe kai. Suka je har gaban gudu suka ce a sako gwamnan Bayelsa ya sace tiriliyan 11. Amma duk masu mulkin arewa da rababban sarakunan nan wanda marasa kusan kashewa ba uban da yi magana a sako Almustapha sai Janar Muhammadu Buhari. Da ran Buhari ya bata har dila ya shiga. Ya ce to tun da ka saka gwamnan Bayelsa ina Almustapha, shekararsa 14 a bursa. Uwarsa ba ta da lafiya ba a bari ya zo ya duba ta ba, ta mutu ba a bari ya ga gawarta ba. Buhari ya ce mu ma a sako shi. Gudun ɗan iyo Buhari magana ya fito i banza, to me za ka ba Buhari? Mutumin da ba shi da gida a Abuja, ba shi da fili a Abuja, mutumin da ya riƙe gwamna a Maiduguri, ya riƙe shugaban ƙasar Najeriya, ya riƙe PTN shekara 4, ko motar 100,000 bai saya ba a kuɗin PTN. Idan Buhari yana da gida a Abuja, Allah kada ya kai ni Kano lafiya. Yanda kake shan fura kake cin dumame, idan ba haka ake yanko Buhari ko za mu rali ya fata ba, Allah ya tsine min albarka. Yanzu ka kalle mu duk a bala'i. Ka ga mutum shi kadai ina tafiya iji kamar kiransa ake saboda talauci. Ko ka ga mutum ina wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba shi da komai a tsakiya. Sai an magana ka zo na shege a rediyo, ai mu ne yan arewa ma raƙumi ya ci ubansa, duk ba ku ne kuka cuce mu ba. Kuka kibe mu, kuka sa mu abu, kuka jefa mu a bala'i. Algafata malam, wai kaga ɗan arewa ina ta iti wallahi tallahi duk inda arne yake ina son arne. Mu abin da ya cuce mu ba ma ƙauna juna, tinkiya za ta ce maƙotan kai dinga addu'a ta mutu. Kai dinki a ce Allah sa kaya ta yaga, ka sai mota a ce irin ta ce ta kashe Iliya. Mu ɗan arewa idan ba mu cire kyashi ba, in ba mu mutu a bala'i ba alazina. Idan arne ya kafa kemis ko shago, duk inda ya shekara 5 ya ga ina ciniki sai ya ɗauko wasu kafaran kamar biyu makiya annabi ya jona su a shagon su ma su kuɗin. To talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin annabi Muhammadu, ka yi zikirin manzon Allah. Kuma in za ku kuma ƴan gudunmawar da zan ba ku dan yanzu daga Misaunaki, ba daga Misaunaki local government zan wuce Kano, na ce bari in ɗan taɓa jama'a. Duk wanda ya tsaya a nan, wanda yake yawan tafiye-tafiye a bana, to ku riƙe bismillah, maganin ya wuce. Saboda yanzu da Allah zai ɗauke mala'ika mutuwa a banma da mota duk sai ta ƙarar da mu. Saboda duk motocin da ake kawowa yanzu ba mu da titin. Yanzu akwai wata mota Golf 3 a Indiya, asalin Indiya, asalin motar ɗan Indiya ce. Ka duba ta hauka irin na Kenya. Ka duba dai ka tobara irin ta ɗan Kenya. Wanda ɗan Kenya in kun gaisa da shi ma sai ya ma wauta. Amma da aka kai motar shugaban ƙasar Kenya, ta bai yadda da motar ba. Aka kai ta Kwatano suka ce ba su yadda ba saboda za ta iya kashe mutane, saboda mota ce da aka yi ta saboda cefane da kai karnuka firina. Mu ko da yake Najeriya cin hanci ya yawa, suka ba da kuɗi mai yawa suke shigo da motoci Golf 3. Ka je inda ake gyaran kafa Golf 3, in an cire taya an nuna ma dungulman da riƙe taya, ko ɗan mahaukaciya ne kai ka san kashe mu take.
Da kanmu muke kashe kanmu. Yanzu ba ga mota nan Sharon ba, tuwaris algaba ta mala, wanda notunan sasa ɗinta na gaba 17 bakwai guda uku ne, a haka ake wannan wautar da su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ku je ku riƙe bismillah dafa zan warware muku, na ba ku ita sadaka. Dan yanzu magana ka danga yawo haka ma bata taso ba, wanda zai tsare ka shi ma neman tsaro yake. Da kai da shi dole ku yi addu'a. Wanda ko baya addu'a nan gaba sai ya nemi addu'a. Baba ku samu kai a rabu da ku dai. Ina kar ku ban kuɗi. Duk abin da zaka ban Allah ya ban ni, ko kan toman nan bai san mai maula ba. Kai ka damu da duniya, duniya banza, duk abin da ka mallaka a duniya wata ran sai ka mutu. Yau da karatu zai hana a mutu ina Malam Isa Waziri. Yau da sarauta za ta hana a mutu ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina sa Usmana na Gwagwa, ina Gwagwa. Yau da iskanci zai hana a mutu a Kano ina Barau ƙwallon shege, duk ɗan Kano ya san Barau, ba a taɓa giredin tsinanne a Kano irinsa ba. Ya taɓa kallon karuwarsa a farin gogau ta fage, ya ce ‘yar iska ce ce, ta ce cikakkiya. Ya ce to in dai ke tsinanniya ce yau wace rana? Ta ce Alhamis. Ya ce to gobe Juma'a. Ina so ki yi tsirara ni ma in yi tsirara. Ran Juma'a ƙarfe 1:30 mahauro da masana mu tafi masallacin sarki. A daren aka je aka gaya wa Bayero. Allah ya ji kansa. Bayero ya ce ku rabu da shi, ba da mu ike ba, da Allah yake. Da gari ya waye Barau ƙwallon shege haka ya fito tumbur haihuwa uwarsa. Karuwa ta fito tsirara gashin gabanta a waje, ya buga da masa ya ce hau. Tun daga kwarin gogau sai da ya zo har ƙofar mata tsirara. Haka robi har zango haka sori ma har dirmin iya. Har masallacin sarki haka bara har mazaunatanku har tal'udu. Ya karya kwana ibi ta gaban godon dutse ta gaban gidan Malam Isiya Karatu ta kwana mai raƙumi ta kwana taya har gwamma gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin ɗan buzu kwana adaka ma dangwarin sheshe yan kawa kwana haya kuka kuturu tsamiyan ya ɗan wace kwana koke ƙofar mazugal otile abbatuwa ya balla IBB road ya dawo kwarin gogau. Yau ina Barau ɗin? Yau in kai ɗan wasan Hausa ne ina da Mama Sau, Malam Mamma Alhaji Loko Doron Mage Karo da Goma tambaya ɗan kurma Barmo Katakori Ahmed Yasana Hukigai Balaraba ta Kaduna Kabuwaya Alaba Labiba Furo da Lanzar Kibla Muhammad Yawa dai Kulu Kaura na Ibro duk sun tafi lahira. Yau in kai makaɗi ne ina Shata, ina ɗan ƙwairo, ina sanan ɗan ƙwairo, Mamman Duka, Mamman Landu, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kawo, Hassan Waya, Auda na Gwagwa, ɗan tsoho mai garaya, ina Shago, ina ɗan Alata, ina Sala Gurgu. Yau duk kuɗinka ina Sallau Musa, ina mai ƙaho, ina Zube da Jello, ina Alhaji na Babu Badamasi. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu ina ɗan kabo? Ko kurma aka ce ɗan kabo zai ce jirgi, abin da ya mutu ibari jirgin sama 35. A sarauta shine hakiman Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaboro, Galadiman Fancin Cib a na Ago. Da ɗan kabo ya mutu, tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar ɗan kabo ba. Su Ɗangote, su Garba Edi, su Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Litta, su ta Abba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa, Ganduje, su Dalhatu, su Fatarawa, Ahmad Ma'ada Malaka, Sallah Bakar Abba, su Hamma Garko, su Rimi, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasan, su Bala Kosawa, su Alamakar Mai da su Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Gida Bahar, Kawu Sumaila, Badara Babu da Masa da Bakar Abba, Shamaroki Inna Mani, Farfesa Gero Gana, Malam Magaji Ɗan Batawa Mako Rahamaniya Sokoto, Sanata Bello Hatu Garzu, Samanu Talaki Salala Mai da Hafiz dan yin Malaka Sallah Baraji, manya-manyan mutane, amma da ke duniya yar akuya ce, kaga yadda aka yi wa ɗan kawa. Duniya zancen banza, jirgin sama 35 fa ibari. Ka san kwa da shanun da aka kawo wajen da awaki da tattasai da tumatir da attaruhu da rake. Da sifika ta da kuɗin aljihuna da jarin mai kayan nan mai gwanjan nan. Kai a duba yan busassu ma, majalisar busassu irin ma'awudin duk a sayar. In mun sai jirgi Allah ya tsina majalisar busassu. Wallahi baba ba za mu biya jirgi ba. 35 ya mutu ibari, amma da ke duniya yar akuya ce, haka aka ce kibo ɗan kabo, ba continuous discussion, ba final discussion, ba foma ji ba rafo, ba maradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan juice, ba shafarma shafarma, ba coconut, ba lakase ruwa. Dama a duniya aka samu. Duniya banza, duk abin da ka mallaka wata ran sai an ce gobe a duwa uku, to na ba ku bismillah ga yanda ake mata. Wanda ya godiya shi nawa.
Wanda ya riƙe bismillah, ko gudun alatsi ne ake a mota zai sauka lafiya, kuma ko ruwan bala'i ake sai ya koma gida. Kuma duk makaman da bature ya sarrafa, in ka riƙe bismillah, idan ya kuma amfani a jikinka, sallah ta ka ma amfani a lahira. Iya musulman da yake Wudil, na ba ku bismillah saboda arzikin annabi. Shasha ta wuce ba duka saɓani karya makiya daurin baki. Iya bismillah, kar ku haɗa ta da komai. Na ba ku ita sadaka. Ubana shine iban, ni kuma zan ba ku a banza. Ba ku ce Allah saka ba. Saboda harkar rayuwa wata ran sai labari. Yanda muka ido faɗa da wani a nan, wani ba za mu ƙara haɗuwa sai ranar alkiyama. Saboda duk abin da annabi ya faɗa na alamomin kiyama, ai kaga an zo. Wanne ne alamun kiyama? Ka gan su. Duk yaro ya tsugunna saboda darajar annabi. Duk duniya akwai kamar annabi? To annabi ta yi alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram, haram tana gudu ana binta. Malam da Allah ba a zo lokacin ba, ka je sakatariya. A yabo ta ƙarya, a yi kwalbatin ƙarya, a yabo ta ƙarya, a yi rufin kwanan ƙarya, a yabo ta ƙarya. Ba aikin fa za a yabo ta. A samu takarda, ala gafata malam, sai a rubuta, ala gafata malam za a yi aiki. Sai a rubuta, ala gafata malam, ai ga kayan ma an siyo. A teburi ɗaya fa, ala gafata malam. Sai a rubuta, to ai ana can ana aikin. Ala gafata malam, sai a rubuta, ai an gama. Ala gafata malam, sai a rubuta, sai a buga sitan. Shari'a sai lahira. A teburi guda ɗaya a nan aka yi, a wuni ɗaya aka yi aikin, a wuni ɗaya aka yi komai, a wuni ɗaya aka yi kasafi. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da ƙur'ani tubalin toka. Kaga shirgegen ƙato ba shi da allo. Ka san ka miƙe a lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka da allo gidanka, ba ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumun. Kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka ka zo? Ba ka da allo gidanka, ba ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumun. Yanzu malam duk gidanka ba mai iya kai sabbi. A haka ka je duniya lokaci ya kure ma? To tafi aljanna. Tunda ba ka da allo gidanka, ba ƙur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi. Za aljanna. Shiga. Da kanka za ka ce a ci ubana, da ka miƙe za ka ce Allah miƙi nan ne, ina wuta. Ka sai salula ta naira 10,000, ka sai mata memori na 1,000, ka zuba mata kaɗe-kaɗen 800, amma ba ka da ƙawa'id na naira 30 na gyaran alwala, ka ga an samu akas. Dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika, yanda ka ƙi bin Allah in ɗanka ya bi ka Allah ya tsina. Ka taho kasuwa neman dawa, 'ya'yansa tafi bal da yamma, ai ka ga yayi, ka je ka yi tabama, ka samu na dawa, ka samu na kubewa, a zo a yi tuwon kan kai loma ɗaya ɗan yayi loma 10. Ka buge shi 'yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka, Allah ya ƙara. Yanda ka ƙi bin Allah, in ɗanka ya bi ka Allah ya tsine min albarka. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai bawa? Da za ka rubuta alƙur'ani a nan arewa ko kansila ba za ka yi ba. Duk maka a jama'a. Ka haddace ƙur'ani ido 60, je ka aina ka. Ka ce zan tsaya takara, a ce digiri nawa ne da kai, ka ce a na ci uwar digiri, ƙur'ani ma biyu na rubuta. Na yi tsangaye gwani ɗan zarga, na yi tsangaye Malam Muhammadu na Wudil, Allah ya ji kansa. Na yi tsangaye Malam Sa'idu na Gano, Allah ya ƙara mai lafiya. Na yi tsangaye Malam Hannafa na Makoli. Na yi tsangaye gwani Tumba na Kwana Ɗan Gora. Na yi tsangaye Malam Matala mai Kanjan. Na yi tsangaye Malam mai Ɗahara. Na yi tsangaye gwani Lawi. Na yi tsangaye gwani Ɗan Zarga. Na yi tsangaye gwani Hudu na Gaida. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci a aina. Amma ko baka iya kulhu wallahu, yanzu a kan tomomin nan namu da aka naka, kan tomomin nan akwai kan toman da ba zai iya kai sabbi ba. In ya iya kai sabbi, Allah ya tsine mu. Ko da kaza. Jahil. To kana ina dan takarar sanata a Abuja ta yake ai za mu ci zaɓe albarkacin Qur'ani izu 70. Nan wani mobile ma wani arne a gefe da bindigarsa ya ce sorry fa na 50.
Wannan
Jahilai ne. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba Sai kaga duk masu kuɗi sun haukace amma ba sa duka. Duk wanda ya haukace baya duka to ba zai warkewa. Ciwon masu kuɗin mu kenan, sun haukace amma ba sa duka har su mutu. In sun warke Allah ya tsina. Amma bari in warware. Ya za a yi mai kuɗi ya haukace? Malam ka haura, duk masu kuɗin mu sun haukace. To ai ba za ka gane haukan ba, ba sa duka. Ba sa duka. Yanzu mahaukaci ne sai ya shigo gari, ya ci tuwo, to shi da shi ya ci abinci. In ma ana baki sai a ce ai ga ɗan taɓaɓɓansa, a samo kwano a zuba mar. To a haka zai mutu. Amma da mahaukaci zai baje kamar mutum uku da kokara ko itunga da wuka, to kan sati ka ji shi a gun mai magani. Ko awaki a sayar wallahi a ce ai wuka yake ɗauka. Amma in dai zai dinga lamo-lamo baya doke wani, to a haka zai mutu. To haka masu kuɗin mutum sun haukace a yanzu mutum ne sai tara tiriliyan 300, to ka sai me? Me za ka saya? Tiriliyan, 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 tiriliyan. In fa baka san tiriliyan ba da Hausa ba ma lala gashin tinkiya. To sai ka tara tiriliyan, tiriliyan, tiriliyan 300, to ka sai me? Me za ka saya?
Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna ɗan maɓallin sanarwa. Mun gode.